Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau 28 ga watan 7 shekara ta 2022, wanda ya daidai da 28 kuma ga watan 12 1443. Mun dawo kan shirin da muke gabatarwa yau, shiri na shida kenan mai taken "Jahilci ya fi hauka". Wannan shiri na shida mai taken "Jahilci ya fi hauka", manufar dai ita ce guda ɗaya: mu gane ina musulunci yake, mu gane matsayin Allah, mu gane matsayin annabi. Domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Waɗanda suka riƙe wani ba Allah ba da yawa suna nan daga cikin mutane, suna nuna musu ƙauna kamar yadda ya dace a nuna wa Allah ƙauna. Idan ka zagi malamansu, sun fi jin zafi fiye da ka zagi Allah. Ba sa ganin zagin Allah matsala, ba sa ganin zagin annabi matsala fiye da zagin malamansu. Sun riƙe malamansu a matsayin fiye da Allah. Idan ka ji damuwarsu, ka taɓa malaminsu. Malaminsu duk kwakyarar da yayi, duk shirman da yayi, duk abin da ya kawo, wannan ba matsala ba ce gare su, amma matsala gare su ka ce musu ga abin da Allah ya ce. Shi yasa Allah, yau za mu yi magana akan wata aya da Allah ya gaya mana matsayi da mataki na annabi. Ya ce: "Annabiyu aula bil mu'minina." Shi annabi ya fi duk wasu masu imani cancanta. Kowaye babanka a duniya, ko meye matsayinsa a duniya, kowaye shi a duniya, annabi yana sama da shi. Amma sharri irin na Yahudu, sai suka kawo wani hadisi don tozarta annabawan su duka da cin mutunci gare su. Shi yasa a cikin wannan shiri yanzu za mu fara tsarmo da hadisan, mu gane a ina annabi yake, yaya ake soyayya annabi, shin bin ƙur'anin da annabin ya zo da shi wannan yana alamta, yana nuna alamar shine ƙiyayya ga manzan Allah? To rubutun da suka yi da kaɗe tunanin mutane da cin mutuncin sahabban da cin mutuncin annabawan, wannan ya ɗauki al'umma masu tarin yawa ya raba su da musulunci, amma bigairi ilmi. Misali, ga wani hadisi a cikin shafi 406 a cikin littafin da ake cewa Durratun Nasihin fil Wa'az wal Irshad. Aka ce: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce, man ta'allama baban minal ilmi, wanda ya koyo babi ɗaya na ilimi. Domin su a wurinsu suna jahiltar da mai karanta ƙur'ani, mai fassara ƙur'ani a matsayinsa na jahili. Idan ka ji sun ce babi, suna maganar littafin da ba na Allah ba, na wani Allah. To yau sai ka shiga wani littafi, sai ka karanto wani babi guda ɗaya minal ilmi, na ilimi, in ji hadisin, liyu alliman nasa, don wannan mutum da ya karanto wannan babin ya ilmantar da mutane. Aka ce u'udiya lahu sawabu 70 nabiyan. Babi ɗaya tak na cikin Akalari ko na cikin Ishimawi ko Izziya ko Risala ko Bulugul Marami ko ma wani irin littafi ne, idan ka karanto babi ɗaya tak ka karantar da mutane, an ce an baka ladan annabi 70. To muna magana ta ilimi ne, ba ta wauta ba, ba ta rashin hankali ba, ba ta tunani ba, muna magana ta ilimi ne na hankali. Yanzu idan na karanta babi 10 a cikin littafi, ladan annabi nawa aka ban? Ladan annabi 70 sau 10, ladan annabi nawa kenan? 700. Yanzu musulmi, a matsayinka na musulmi, ina darajar annabin, ina kima annabin? Ni da ba annabi ba, na karanta babul wudu'i ala sabilil misali, na karanta babin da ke magana kan alwala, an bani ladan annabi 70. Yaushe annabi yake da mutunci a idan wannan marubutan? Yaushe annabi yake da daraja, duk da cewa annabiyu aula bil mu'minina? Har idan da ba gaskiya bane, da yanzu ba za ka zo ka rena mana hankali ka ce mana ai hadisin ba mai kyau bane. Shi mai littafin da ya rubuta ya aje a ciki, sanda ya rubuta shi din ya san mai kyan ne ko ya san mara kyan ne? Dole akwai alamar tambayar da muke buƙata a amsa mana. Idan ya san mara kyan ne, dan me bashi a cikin littafin bai shafe shi ba? Sannan duk wanda ya ce bashi da kyan ne, ba annabin ne ya dawo ya ce bashi da kyan ba. Saboda haka duk wani wulakanci yana cikin rubuce-rubucen nan, duk cin mutuncin annabi yana cikin rubuce-rubucen nan. Babu wanda ya san daraja annabi irin malamin Qur'anin da yake karanta Qur'ani ya fassara, ya tsaya inda Qur'anin ya tsaye da shi. Kuma idan akwai ilimi yana aiki, muna so a yi mana duk irin wato kwakule-kwakulen da za a yi a tabbatar mana da cewa ni in karanta babi ɗaya na kai daraja annabi 70.
Babu wanda ke zagin Annabi sai waɗannan 'yan ƙungiyoyin. Ba mai cin mutuncin Annabi sai waɗannan rubuce-rubucen. Ba mai rena Annabi. Yau ko zuwa ne na nuna ka na ce daraja ta ta fi ta babanka sau 70, balantana annabin Allah a ce zan karanta babi guda ɗaya tal a bani ladan annabi 70. Shi yasa Allah ya ce mu a Qur'ani abin da ya gaya mana, ba ma annabi ba, la yasaw minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatala ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du. Ko sahabin annabi wanda ya rayu tare da annabi, ba ka da kima da aikin da zaka yi wa Allah ka kamo darajar sahabin annabi, balantana in karanta babi guda ɗaya in zama kamar annabi. Sai suka sake matsawa a cikin littafin. Wancan da na karanta na cewa in ka koyi babi ɗaya yana cikin shafi 15 ne a cikin Durratun Nasihina, wannan kuma yana cikin shafi 406 da na faɗa. Aka ce ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce, man ƙara suratul Ikilasi, wanda ya karanta suratul Ikilasi, wato qul huwallahu kenan. Bari ku ji batan basira kuma nasu. Sai aka ce a dawullahu sawaba, Allah zai bashi ladan aikin da Abubakar ya yi da Umar da Usman da Ali, duk ibadar da suka yi wa Allah sai an tattaro ladan an baka in ka karanta qul huwallahu. To yanzu wannan bai zama batan basira ba? Zalika bi annahum qaumun la yafqahuna. Mu Qur'ani muke karantawa, kuma mu ya kamata idan wannan hadisin gaskiya ne mu riƙe shi. Yanzu in na karanta qul huwallahu sau 10, sai an tattara irin Abubakar da Umar da Usman da Ali, in ji wannan hadisin, sai an tattara irin su 10 sannan a bani ladan. Abin da ke nuna mana mu din yanzu, wai su Abubakar ɗin ma alama tambaya nan, idan Abubakar ya karanta qul huwallahu, shi kuma ladan nawa za a bashi? Idan Umar ya karanta qul huwallahu, ladan? Ni da ba Umar ba, ba Abubakar ba, ba Usman ba, Ali ba, na karanta qul huwallahu, an haɗo ladan Sayyidina Abubakar da na Umar da na Usman da na Ali, an bani duka. Wannan sahabban ana gaya maka, ai in akwai ƙarshen wulaƙanci ma ku kuke wulaƙanta su a duniya. Kaga maganar wani mutum ba Qur'ani ya sani ba ya ce wai yana son annabi ko yana son sahabin annabi, wannan sunan shi tatsuniya kawai. Bai san me ake nufi da musulunci, me ake nufi da addini ba. Saboda haka a wannan safiya, wannan ita ce yan nasiha mu a nan, domin ka gane jahilcin ya fauka. Jahilci ne zai sa ka ɗaga yatsa ka ce kana da darajar annabi 70. Jahilci ne zai sa ka ɗaga yatsa ka ce kana da darajar sahabi, har in kun yadda waɗannan su ne sahabban, tare da Allah ya ce la yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina amanu. Saboda haka babu wani ɗa a duniya da za a sunkuya a haifa sahabin, in dai ba jabu ba, ka san akwai bogi, in dai wasabiquna al-awwaluna ne, ba za ka kai darajarsa ba ko me za ka yi wa Allah a duniya. Balantana annabi 70 kawai. Na zo na karanta babun alwala a cikin Akalari, wai an bani ladan annabi 70. Wannan ƙarya ce. Masoyin annabi shine malamin Qur'anin da yake fassara Qur'ani, ya aiki da Qur'ani. Waɗannan duka Yahuda ne makiya annabi, wanda san mutuncin annabi ba. Kai ba zai yiwu a ce ka san mutuncin annabi, ka ce annabi na karanta wani abu na kai annabi 70 fa. Yo ko shugaban ƙasar ku kace ka fi shi daraja sau 70, kana jin za a baka? Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.